Abubuwa biyar da ke fitar da soyayyar namiji daga zuciyar mace. So gaman jini, in ji Bahaushe, akwai matuƙar daɗi da annashuwa idan soyayya ta kasance tsakanin masoya har ƙarshen rayuwa. Ƙauna da kulawar da ke zama a zukatan masoya ba gama gari ba ce kuma ba abar ɗauka da wasa ba ce. Soyayya na buƙatar kulawa, raino, lokaci da kuma abubuwa da yawa da ke iya sa ta daɗewa na tsawon lokaci. A wannan bidiyon za mu tattauna akan abubuwan da ke sa son namiji ya fita daga zuciyar mace kwata-kwata. Ga biyar daga ciki. Na ɗaya shine rashin kulawa. Yawan lokacin da ka ba wa kowane abu ke bayyana makomarsa. A misali, yawan lokacin da kake ba wa aikinka na bayyana yawan abin da za ka samu a ƙarshe. Haka zalika soyayya kuwa, yawan lokacin da ka bata na nuna yadda za ta girma tare da haɓaka. Rashin kulawa kuwa na iya tarwatsa soyayyar namiji daga zuciyar mace. Na biyu shine rashin yabo. Mata na son a nuna musu idan har abu ya burge ko kuma sun yi daidai. Mata na son a yaba kwalliyarsu, girkinsu, maganarsu da sauransu. Rashin yabo na sa soyayyar namiji ya fita daga zuciyar mace. Na uku kuwa shine ƙunci. Ƙunci na kawo ƙarshen zaman lafiya a kowace irin alaƙa, ba soyayya kaɗai ba, hatta ƙawance babu mai son yayi da mutum mai matuƙar ƙunci. Ƙunci na taka rawar gani wajen wargaza soyayyar namiji daga zuciyar mace. Na huɗu shine ƙalubalanta akai-akai. Mata ba su ƙaunar namiji mai yawan ƙalubalantar su. Ƙalubalanta na fara shiga tsakanin masoya ake samun babbar matsala tsakaninta da masoyinta. Na biyar kuwa shine yi wa mace riƙon sakainar kashi. Wasu mazan na soyayya da mace amma kiran mintoci ƙalilan na gagarar su. Wannan nuna halin ko in kula ɗin na sa mace ta daina son namiji kwata-kwata. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ke fitar da soyayyar namiji daga zuciyar mace. Ku dai kawai ku kasance tare da wannan channel ɗin mai suna Abba Hassan Entertainment Studio ta hanyar yin subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin tarbar bidiyon mu na labarai, tarihi, al'ajabi da ma ƙissar soyayya.